Wai mene matsalar Manchester United? Matsalar Manchester United a bayyane take, lissafin magoya baya kowa da abin da zai faɗa. Wani zai ce ma a kori iyalan Glazer, da an kore su da tuni Balarabe ya zuba kuɗaɗe. Wani ko sai ce laifin Erik ten Hag ne, har yanzu ya kasa samar da daidaito a ƙungiyar. Wani zai ce laifin 'yan wasa ne, wani ko zai ce ma ƙaddara ce. Kowa da irin abin da yake faɗa. A zahiri sai mu ɗauki wasanni bakwai. Wasannin bakwan ƙarshe da ita Manchester United ta doka, guda ɗaya kacal ta samu nasara, wanda ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea a watan Erik ten Hag, Maguire har ma da Garnacho suka ƙare kyaututtuka a gasar cin kofin Premier. Aka yi san barka da hakan kafin wasan Bournemouth. Cikin armashi aka ƙare kakar da ta gabata, yayin da ya kasance an yi san barka da ƙungiyar. Magoya baya suka yi farin ciki bayan cimma nasarar ɗaga kofi na farko ƙarƙashin jagorancin Kaftin Maguire. Bruno Fernandes ya bada gudunmawa wajen hakan. Rashford ya zama a cikin kullum suka ƙare da abin ku zo mu gani. Suka tsallako zuwa kofin zakar nahiyar Turai bayan sun ƙare a 'yan hudun farko. 'Yan hudun farkon da suke wakiltar Ingilawa idan an zo kofin zakar nahiyar Turai. Daga ɓangaren 'yan wasan su, Casemiro shi ma yana abin ku zo mu gani, ya rufe tsakiya har ma da kwalle ke samun musu. Ga Bruno Fernandes har ma da Rashford a ci kullum suke ce masa a wancan lokacin. Ƙungiya ta fara ɗaukar daidaito da aka buɗe kasuwar cinikayya, mai horarwa ya fara fafutukan neman 'yan wasa. Ya lissafo jadawalin 'yan wasan da yake buƙata a kawo, iyalan Glazer a wannan lokacin suka yi tuntuɓe. Wasu 'yan wasan suka rasa suka tafi wata ƙungiyoyin, yayin da ya kasance suka samu 'yan aro. Daga ƙarshe suka ƙare da siyan su Rasmus Højlund, Amrabat shi ma ba siyan su aka yi, aro ya zo. Da tsammanin cewa idan an fara sabuwar kaka Rashford zai dawo ya ɗora daga inda ya tsaya Bruno Fernandes. Casemiro ya ci gaba da yin ƙoƙari, Harry Maguire lokacin baya 'yan 11 farko. A lissafin mai horarwan shine ya kori Harry Maguire, McTominay har ma da Fred idan ya kasance Antony, Garnacho suna da kyakkyawar dama. Ya kawo Rasmus Højlund, lissafin sa akan Rashford zai dora a inda ya tsaya ne. Amrabat da shi da Casemiro za su haska a wancan lokacin, fatan sa ma bai ma kai kan Kobbie Mainoo ba. Bai yi tsammanin ƙungiyar za ta ɓalɓalce haka ba, daga baya Luke Shaw ma ya zo ya tafi ciwo. Bayan an fara kaka abubuwa suka ɓaɓɓalce, McTominay da Maguire sai suka dawo cikin wasa. Suka dawo cikin wasa da taimaka ita ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Manchester United, lissafin su sai dawo daidai a cikin ƙungiyar. Lissafin barin su ƙungiyar ma sai kau, daga baya magoya baya suka yi san barka. Idan muka yi taku kaɗan muka koma gaban Manchester United, sai ku ɗauko atakan da suka siyo Rasmus Højlund. Har yanzu ya kasance bai ci ƙwallo a gasar cin kofin Premier ba tun zuwansa ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Manchester United. Rashford ya daina cin bal, abubuwa sun balbalce, har ma aka fara canjin sa da ɗan wasa Garnacho. Facundo Pellistri, Antony har ma da Greenwood da aka yi loan, gaba ɗaya wannan gefen sai ya balbalce. Aka rasa samun kyakkyawar damar wanda zai mai gurbin Bruno Fernandes, wani lokacin shi ake sa a wajen. Bayan Luke Shaw ya tafi ciwo yana ƙoƙarin dawowa, Casemiro a gurbin tsakiya sai ya rasa kansa. A wannan lokacin Kobbie Mainoo da Amrabat ke riƙe wajen, McTominay shi ya dinga cin kwalakwalai kwanakin baya. Ba Casemiro a tsakiya, sannan Rashford ya daina ƙoƙari, baya cin bal, Bruno Fernandes baya abin ku zo mu gani. Canja gurbin mai horarwa dan wasa Bruno Fernandes zuwa gefe daga gurbin tsakiya sai ya kasance sun rasa mai samar da kyakkyawar dama. Creating chance a turance nake batu, daga nan lissafin Manchester United ya babbar. Idan muka ɗauki lissafin wasanni guda hudun ƙarshe da Manchester United ta doka, ya kasance ko ƙwallo guda ɗaya bata ci ba. Kun ga kenan gaba ba ta iya cin ƙwallo ko da ya kasance tsakiya tana abun ku zo mu. A maganar fahimta, idan muka hau layin daidaituwa, sai mu ce Manchester United ba su da consistency. Sun rasa wannan kyakkyawar damar da ƙungiyarsu domin ya kasance yanzu ba a iya cin ƙwallo. In dai 'yan wasan ka suna da kyau, ko da ana yin ƙwallo, ya kasance ba kwa cin ƙwallo ya zama bulus, sai ya kasance babu abin da kuke yi, daga ƙarshe sai ku ƙare da rashin nasara. Idan muka yi duba da wasu ƙungiyoyin da suke halin ku zo mu gani, ku zo mu gani na ɓalɓalcewa, abubuwa sun lalace. Ku ɗauko mu misalin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a gasar cin kofin La Liga da take cikin wani hali. Ba komai ba ne matsalar cin ƙwallo ba ne ba, daga ɓangaren gabansu idan ya kasance an samu canji. Ya kasance gabaki ɗaya ƙungiyoyin da ake da su a Europe babu wata ƙungiya da ta samar da chance na cin ƙwallo kamar ita ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Barcelona, kuma ta yi watsi da shi, ba ta yi amfani da hakan ba. Hakan sai ya kasance daga rashin cin ƙwallon su ne ba samu kyakkyawar damar kasancewa na ɗaya a La Liga. Da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea da take yin ƙoƙari ta ƙare wasanta ba tare da ta yi nasara ba, sai ma a doke ta daga ƙarshe, kuma gashi nan dai tana yin ƙwallo a fili. A filin za ta riƙe ƙwallo har ma ta muku attempt, ta creating chance, daga ƙarshe ta ƙare babu ƙwallo. Abokanan hamayya sa musu ƙwallo ɗaya biyu, daga ƙarshe sai su ƙare babu maki uku. Irin hakan yakan faruwa da ƙungiyoyi da dama. Idan muka ɗauko lissafi abin sai yawa. Amma ita Manchester United a zahirance rashin samar da ƙwallo yana ba ta gi. Wai ina matsalar take, me yake faruwa ne? Ku cire lissafin mai horarwa a koresa. A ita ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Manchester United wasu 'yan wasan sun rasa damar su. Wasanni guda hudun ƙarshe ko ƙwallo guda ɗaya ba ku samu dama kun saka ba. Kaga kenan ba a iya cin ƙwallo a Manchester United. Wai ina matsalar take ne?